Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allahu, da yardar Allah yanzu za mu yi bayani akan process of blood clotting in mammals. Wato yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsara jini yake ƙafewa a dabbobi masu shayar da 'ya'yansu. A lokacin da aka samu jijiyar jini ta lalace kenan, kuma ta zama cewa tana iska na shiga, sai ya zama platelet ɗin nan da ke cikin jini sun yi releasing, wato sun saki wani enzyme da ake kira thrombokinase. Shi thrombokinase sai kuma ya canja ya converting kenan zuwa prothrombin. Shi prothrombin wani inactive blood protein ne, protein ne na jini da bai da wani kuzari. Sai ya canza zuwa wani enzyme ɗin da ake kiransa thrombin. Wato prothrombin ya canza zuwa thrombin. Thrombin yana converting ɗin soluble fibrinogen, wato fibrinogen wanda yake yana iya narkewa a plasma zuwa insoluble fibrin, ya zama wani fibrin wanda zaruruwa ne haka, wanda kuma shi baya narkewa a cikin na cikin jini kenan, cikin plasma. Wanda hakan yana faruwa ne idan akwai presence ko samuwa na calcium ion. Shi thread like fibrin, wato su wannan fibrin ɗin mai kama da ɗan zaruruwa haka, sai su yi forming ɗin network, su yi forming ɗin wato network ko wasu yana kenan ko mesh kenan akan shi wannan cuta, akan wannan rauni ɗin da mutum ya ji. Sai ya zama kuma idan suka samar da wannan yana ɗin haka na zaruruwa, sai ya zama wannan yanan ya tokare jini da zai fito ɗin. Idan ya tokare shi ko ya trapping ɗinsa akan wannan yana ɗin, daga nan sai a samar da clot, wato sai ya zama jinin ya ƙafe kenan. To idan ya ƙafe sai ya drying, sai ya bushe kenan, sai ya forming ɗin scab, wannan alaman na ciwo kenan akan rauni ɗin haka. To shi importance na blood clotting, menene fa'ida na ya zama jini ya ƙafe? Na farko, yana hana loss of more blood from the body, wato hana wato fitar ko zubar ƙarin jini daga cikin jiki. Sannan na biyu daga fa'idar shi ƙafewar jini ko blood clotting shine ya zama ya hana ko preventing ɗin harmful microorganism from entering the body. Kada wato ƙwayan halitta masu cutarwa su shiga jiki. Sannan na uku daga cikin aikin blood clotting shine yana warkar da shi wannan wato rauni ɗin kenan, shine healing of wound. Saboda clot ɗin yana hardening, wato ya zama ya yi tauri kenan, ya yi forming ɗin scab. Scab wato wannan fatan nan da take ake mutum zai ɗan riƙa jin ƙaiƙayi, yana susawa, yana cirewa, to shine scab. Wanda wannan yana protecting ko kare tissues ɗin ko tsokar na ƙasa. Ta da a hankali kuma sai mutum ya ga ya warke gaba ɗaya. Hemophilia ta cuta ce wacce takan samu mutum wanda ba kasafai ba da sauri, wato mutum yana samun matsala wajen jininsa ya ƙafe da sauƙi. A lokacin da jinin ya riga ya ƙafe, lallai shi wanda ya ji raunin ya rasa jini da yawa. Ko da kwa ciwon ko da raunin kaɗan ne haka. Hemophilia ciwo ne na gado wanda kuma Sex linked ne, wato ya danganta ga jinsi na ko mace ne ko namiji ne. Shi abin da yake faruwa a hemophilia shine shi wanda yake ɗauke da cutar bai da enzyme ne da yake taimakawa wajen clotting ɗin jini ɗin, wato wajen kafar da jinin. Shi wannan enzyme ɗin kuma shine thrombokinase, wanda shine farko da muka yi bayaninsa. Shi gaskiya wannan cutar yana shafar maza ne, shi yasa aka ce sex linked. Su mata kawai dai carrier ne, wato suna ɗaukar cutar ne amma ba sa bayyana ya zama ya cutar da su. Assalamu alaikum. Allah ya sa mun gane.